Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a ɓangaren namu na fashin baki, inda wannan makon za mu tattauna da Alhaji Adam Hassan Ibrahim. Alhaji Hassan Ibrahim, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa Arewa reshen Abuja, inda za mu tattauna akan ƙarin farashin kayayyaki a kasuwanni sakamakon kulle iyakokin Najeriya da aka yi. Alhaji Hassan, barka da zuwa. Rufe iyakokin ƙasar nan da aka yi, ta yaya kake ganin ya shafi harkokin kasuwanci?
To, na farko muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma na biyu za mu duba abin kaman social da kuma economic, kama abin da ya shafi tattalin arziki da kuma walwala da jin daɗi na jama'a. Rufe boda mahanga guda biyu ne. Kasan an mutane da yawa idan aka ce an rufe boda suna tunanin kamar gaba ɗaya komai an hana shigo da shi Najeriya, haka suka ɗauka. Ba haka ba ne abin. Ta kasa da ake shigowa shine for now gwamnatin tarayya ya ce ya kamata a rufe shi. Dalilan da suka bayar, akwai harkar ita tattalin arzikin namu. Babu wata kasa da a duniya ta bar iyakokinta a buɗe, duk wanda yake so ya shigo da kayan da yake so ba tare da an yi screening din shi ko kuma an tantance shi ba, babu shi. To mu kuma a haka muke tafiya a kara zube shekara da shekaru. To yau da wannan gwamnatin ta zo suka ce to ya kamata a sa zare a duba a gani, musamman abin da ya shafi harkar abinci. Allah ya ba mu kasa ta noma a Najeriya, kuma muna da mutane wadda suke wannan noman. To kuma tunda muna da yawan mutane, za mu buƙaci abinci. To tunda ba ma noma, to ina za a kawo wannan abincin? Daga waje ake kawowa. To ya kamata mu tattalin mu, mu shiga taitayin mu, mu yi tunani mu gani. Shin kamar Benin Republic yanzu makwabciyarmu ne, population ɗinsu gaba ɗaya ba su wuce miliyan 6 zuwa 7 ba, amma su ne namba ta biyu a duniya wadda suke exportation rice, ma'ana suke shigo da shinkafa a duk duniya, su ne namba na biyu. Ina suke dogara? Najeriya suke dogara, don muna da yawa kuma muna siyan abinci. Da haka idan aka rufe bodan zai shafi tattalin arzikinmu a wani temporary time, misali wani kayyadajjen lokaci. Yanzu da kasuwan ka shigo za a ce a kaya ya tashi, me yasa? Ai boda a rufe take. To boda a rufe take, yanzu abincin da aka noma bai riga ya shigo kasuwa ba, ruwa har yanzu ma wasu guraren ma bai ɗauke ba. To kaga amfanin gonan har yanzu bai gama nuna ba kuma bai shigo mana ba. Da zaran lokacin da abincin ya fara shigowa, za ga wannan matsin da muke da shi din za a iya a samu saukin shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, me yasa aka rufe? Na farko, in ka duba a ɓangaren security, ƙasashen nan na makwabta wanda suke da yake-yake irin su Mali, su Libya, su ina ne, har daga Iraki ma, har wasu ISIS ma sukan iya haurowa Najeriya ta through border su shigo mana ƙasar Najeriya. To da yanzu da aka rufe nan, kaga na farko magana security za mu iya mu samu saukinta. Na biyu, shigo da makamai da suke yi a through wannan, inda ka san hanyar airport ne ko a hanyar seaport ne, dole sai an yi bincike ana gano abubuwa, to bari su biyo wancan hanyar. To kaga yanzu wannan mun samu sauƙi. Na uku kuma, maganar ƙwayoyi da ake haɗawa daga ƙasashen China, ƙasashen India da sauran ƙasashe da suke sawa cikin kwantena a rufe shi da wasu kayayyaki a shigo da shi Najeriya, yanzu mun samu sauƙi, saboda ƙwayoyin da ake shigarwa da shi suke bata yaranmu su zama masu batan basira, su sha ƙwaya su zama mutane ne ba mutane ba ne, mahaukata ne ba mahaukata ba ne, haka suke yawo a gari. To kaga nan ma mun samu sauƙi. Sa'annan kuma shigo da abin da dan shi aka rufe bodan shine shinkafa. Ana kawo mana gurbataccen shinkafa. Yanzu tun da aka fara sa hankali akan shinkafan gida, muna da kamfanonnuka daban-daban, daga Kano ne, daga Abeokuta ne, daga Ibadan ne, daga Katsina ne, daga Birnin Kebbi ne, daga Nasarawa ne, duk kamfanonnuka zan iya ƙirga maka sunayensu don ba lokaci ne. Suna na yanzu suna kawowa, suna gyara shinkafa kuma suna shigo da shi kasuwan Najeriya suna sayarwa. To me zai hana mu ba da support akan wannan abin, mu ga a gwada daga nan zuwa shekara ɗaya ko daga nan zuwa wani lokaci, a ga cewa wannan abin ta yi tasiri? Ni to me a yanzu, dan ni ne misali zan yi magana da wannan ra'ayi ne nawa, na ga amfanin rufe bodan nan da aka yi ta wani ɓangaren, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi tsaro, an samu sauƙi.
A wasu ɓangaren kuma, shinkafan nan da ake kawo ba daɗi ne da shi ba. In kai siyo yanzu ma za ka ga cewa ba ma daɗi a ciki. To me suka fi mu da shi wanda mu ba za mu nome ba?
To amma wani irin ci gaba kake ganin an samu wajen yin amfani da made in Nigeria product, kayan da ake sarrafawa a Nigeria, daga lokacin da aka rufe wannan boda zuwa yanzu?
To, na farko, kayayyakin raw materials yawanci saboda traffic da muke da shi a seaport ba a samun shigowa kayan, domin yanzu bodan a rufe, yawanci mutane suna bin through wannan port din. To shi sa an samu kaman congestion ko kaman hold up da yawa a wurin. An samu wannan dalilin yasa kayayyakin yanzu ba sa moving kamar yadda ya kamata, domin kana tunanin kayanka zai zo a cikin wata ɗaya, sai ya ɗauki kusan wata ɗaya da rabi ko wata 2, saboda wasu suna gaban ka, sai an yi clearing na gaban ka kafin kai ka samu ka shigo da shi.
To kayayyakin masarufi fa?
Kayayyakin masarufi ba su hau ba, ba wani hawa-hawa da suka yi akan rufe bodan nan. Dama meye muke kawo daga waje? Wasu abubuwan dama irin kaman kamfanin irin Nestle, irin su kamfanin Peak da sauran kamfanonuka da muka san cewa suna nan a Najeriya dindindin suna nan, ba abin da ya canja, suna nan suna ci gaba da harkokinsu. Sa'an akwai abin da dole ne sai mun canja wannan dala kafin a je a siyo shi, wanda mu ba ma iya yin shi a Najeriya. Dole ne sai an canja wannan dala sai a je a siyo shi a kawo shi. Akwai kuma wasu abubuwa kuma a nan Najeriya muke yin shi, kamar misali katako, kamar kwano, kamar ayyukan harkar gina gida, irin wani abubuwa. In ba dan irin kamar su toilet accessories ko wasu abubuwa ba, yawanci abun da muke yi a gida ba su ma daga ba har yanzu, ba su daga ba. Amma shinkafa kam tabbas shinkafa ya daga a yanzu, maganan gaskiya. Kuma daga wanda ya shi na foreign din, da ana samun shi 16,000, 16,500, 17, yanzu ya kai har 20 da wani abu. Shi ma ta gidan da ana samun shi 16,000, 17, yanzu shi ma din tunda wancan din babu, yanzu shi ma ya dan daga. Amma duk daga wanda ya yi, ni dai na yi imani har ga Allah, daga nan zuwa kankanin lokaci amfanin gona ta fara shigowa gari, za a samu sauƙi.
Menene tasirin rufe iyakokin ƙasar nan musamman ma ga tattalin arziki?
To, tattalin arziki na Najeriya, idan aka duba economy na Najeriya, akwai comparative abubuwa. Ba kasan da bata dogara da kanta ba ta zama wani abu, kamar yadda na faɗa da farko. Na farko, foreign exchange mu zai iya ya kawo, don ba ma zuwa mu karɓi kuɗin, muna yawon karɓa karɓa karɓa, kaga za mu iya mu samu wannan. Sa'annan kuma naira mu zai zama strong, zai yi ƙarfi. Wannan nairan namu da kake ganin sa za ta iya samun ƙarfi. Sa'annan kuma idan muna dan samun matsin, za mu dogara da kanmu, su manoma da wasu mutane da wanda suke yanzu ba su da tunanin yin noma yanzu sun koma noman, wanda ba su da tunanin yin kasuwanci yanzu sun fara tunanin kasuwancin. Rayuwa ta ginu akan gaskiya da gaskiya. Dama asali wannan rayuwar ita ce ya kamata a ce ɗan Najeriya ta tsinci kansa a ciki zuwa kankanin lokaci, wanda ya kamata a ce ba kasan da bata sha wahala ba ta zama wani abu. Kai compare da su China da ake tinkaho da su a duk duniya, su India, su America da kansu da ake maganar su, dukkansu sun sha wuya. Amma yau ba yadda za ka je a duniya ka samu su waɗannan mutanen za su yi leburanci a wata ƙasa. Amma mu namu kullum fita suke, su je nan su je can. Me yasa ba za mu zauna mu yi rebuilding Najeriya namu ba? Muna da kasan noma, Allah ya ba mu. Muna da mutanen noman, muna da 'yan kasuwa, muna da matasa wanda suke da kwakwalwarsu yana aiki, za su a ɗaura su a kowace tarba, in an ɗaura su zai tafi. To ni shawaran da nake ganin wannan, idan muka yi, to economic namu zai iya ya samu farfadowa a irin recession da muka shiga. Insha Allah ta'ala, in muka daura akan wannan, tattalin arzikin mu za ta daura.
To amma in ka shiga kasuwanni za ka ga farashin abubuwa ya tashi, kuma za ka ji kowa yana kuka cewa saboda wannan rufe iyakokin Najeriya da aka yi. Me janyo haka?
Ni ban yarda da wannan ba. Dama asali 'yan kasuwa mu su ji tsoron Allah.
Me yasa?
Matsalar na farko, su ji tsoron Allah. Haka lokacin da dala ta kai ₦500, idan ka je siyan rake ko siyan abin da a nan gida ake yin shi, sai a ce ma dala ya tashi. Ana fakewa da an wannan ana ta ɗora kaya farashi. Yanzu in ba haka ba, ba wani abin da za a ce gaba ɗaya a rufe take. Hanyar si gaban da na gaya maka, ka je kwantenoni duka a Port ne, a Lagos ne, kullum ana shigo da kaya. Ai ko last week na shigo da kayana, ko yau sai da na yi receiving kaya a through ta airport daga London, an kawo kayan mun karɓa. So ashe harin kayan ba a hana ba. Me yasa ba za a yi abu mai kyau wanda yake abin da zai Najeriya za ta samu alfanu, mu ma kuma mun yi legitimate business wanda ya kamata a ce mun yi shi yadda ya kamata? Me yasa ba za mu yi wannan ba?
Kullum sai a ce abu kaza in ya tashi, sai a ce a gwamnati ne ta yi kaza. Ai mu ba mu da namu contribution? Ya kamata mu ma a matsayin mu na 'yan kasuwa mu ba da namu kwata namu, mu ba da contribution akan wannan al'amari na rufe bodan nan da aka yi. Mu saurara mu gani alfanunsa da rashin alfanunsa. A cikin watanni 2 ko wata 3 ba za mu iya ganewa ba. Don yanzu ka tashi ka je, ba passport ba komai, za ka yi ketarowa Najeriya, ka shigo Najeriya a through wannan boda boda ɗin nan. Saboda haka ni nake kiran gwamnatin tarayya ya sa ido sosai, kuma kar a ce rufewan ba shine kaɗai solution ba. A temporary, tunda an ce Baba Buhari ya yi magana, shi Janar Muhammad Buhari ya yi magana a cikin cewa za a bude daga nan zuwa January. An yi mana wannan alkawarin. To ni ina ganin kafin January so a dukkan boda boda da muke da shi a je a sa CC camera ne za a sa, scanner machine ne za a nema, duk abin da wasu kasashe suke mai kwaikwayon su, mu zo mu sa. Duk wani truck da zai zo, kafin ya zo da mita 10, mita 20, ya riga ya gama scanning, kuma ba fasta, kuma abin kuma yana da kyau yadda za a yi kamar yadda muka gani a kasashen duniya daban-daban.
To me ya kamata a ce gwamnati ta yi wajen ƙayyade farashin kayayyakin masarufi?
Farashin kaya da masarufi, babu abin da za ta yi, don ba mu da control price a Najeriya. Farko, gwamnati ta so su kama 'yan kasuwa wajen biyan haraji na fitar hankali da ake ɗaura 'yan kasuwa, a rage wannan. Sa'annan motoci da suke ɗauko kayanmu daga ko'ina suna zuwa a hanya, hantarar da ake mana a hanya, wannan ya karba, wancan ya karba, dole ɗan kasuwa ya zo zai ɗaura kan kayan shi ne. Haraji da ake da shi da ake karba a hannunsa, kan kayan zai ɗaura. Sa'annan duty da yake biya wajen shigo da kayan, shi ma in kayan waje ne, shi ma kan kayan zai ɗaura. Inda zai zauna da iyalinsa, in shi mai karamin karfi na Allah bai mallakar mai gida ba, tsadar rayuwa, ga kuɗi da yake biya mai tsada, shi ma ta nan zai ɗaura. Sa'annan zai je asibiti, 'ya'yansa ba lafiya ko matar shi ba lafiya, ya je asibiti. Ba wani tunanin da gwamnati ya yi wa 'yan kasuwa cewa su a ba su tallafi na NHIS da sauran abubuwa da ake ba ma ma'aikatan gwamnati, su ɗan kasuwa ba yi tunaninsa ba.
To cikin minti 2, wace shawara za ka ba a matsayinka na shugaban 'yan kasuwa, wani shawara za ka ba gwamnati akan kulle iyakoki da ta yi?
To ni na shawara na, kamar da na riga na faɗa, shawara na shine Shawara ɗaya, ya inganta wannan boda, ya kasance ya itemizing abubuwa, a ce abu kaza da kaza da kaza ba ma son shigowa daga yau, sai a ce shikenan.
Shawara ɗaya.
Duk kuma wanda ya shigo da wannan abun ya zama kamar contraband kenan, ya zama an yi seizing din shi. Wannan shine mafita, musamman idan aka sa mashina masu kyau da ma'aikata masu kyau, kuma a sa ido a kansu, a rinka duba su time to time, a ce to abu kaza da muka ga muku, an yi implementing wannan abun ko ba yi ba, a rinka dubawa. In aka yi haka za mu ci gaba.
To mun gode da wannan fashin baki da aka yi mana.
Ni ma na gode.
Alhaji Adam Hassan Ibrahim kenan, shugaban kungiyar 'yan kasuwa Arewa reshen Abuja. Masu kallon mu, bari mu ɗan lumfasa. Idan muka dawo za mu leƙa kasuwar kuɗi da kuma hukumar hada-hadar kasuwanci domin jin yadda ta kasance a makon da ya gabata.